A Najeriya, batun da ya fi jan hankali shi ne batun da shugaban Amerika ya yi dangane da kawo wa Najeriya hari, inda yake cewa ana yawan kashe Kiristocin Najeriya, wanda wani fasto ya kai ƙara Amerika ɗin, inda ya ce yana zayyane da sunayen mutanen da aka halaka su, wanda hakan ya jawo cece-kuce a Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Idan kuka fara ziyartar mu a wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Wani batu dai da ya kawo cece-kuce a Najeriya da kuma duniya da Afirka baki ɗaya shine batun da ƙasar Amerika take cewa za ta ƙaddamar da hari a kan Najeriya, wanda take cewa za ta kafa sansanin sojojinta a ƙasar Rivers, wanda ake ganin ƙasa ce ita ce jiha ɗaya tilo wacce ta fi arzikin man fetur. Najeriya dai ta shiga cece-kuce ne bayan da Donald Trump ya ce zai kawo mata hari a wani zance da aka ji shi na bawai, na cewa zai kawo hari ne domin kare Kiristocin Najeriya, wanda tuni manya-manyan 'yan siyasa irin su Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, Shehu Sani da sauran 'yan siyasa mugga suka ƙalubalanci shi wannan shugaban ƙasar Amerika, wato Donald Trump. Hatta Bola Ahmed Tinubu a wani jawabi da ya yi ya ce baya tsoron ƙasar Amerika da duk irin abin da za ta yi, wanda ake ganin dama tsakaninsu akwai tsami, wanda bai taɓa zuwa ko taron UN ba a duniya. Bola Ahmed Tinubu dai ba sa shiri da ƙasar Amerika kamar yadda ake gani a zahiri, wanda amma yana tura wakilinsa, wato mataimakin shugaban ƙasa, a duk wani taro da za a yi a American. Wanda ana ganin akwai wani maganganu da shi Kashim Shettiman ya yi a lokacin wani taro da aka yi na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ake ganin hakan ce ta jawo ya fusata Donald Trump. Donald Trump dai shi ne shugaban da ya hana 'yan ƙasashen Afirka shiga ƙasarsa, hatta da waɗansu ƙasashe da ya zayyano ya ce ba za a ba su biza ba, har da maƙociyarsa, wato ƙasar Mexico. A nasa jawabin dai, shugaba Donald Trump ya ce zai ƙaddamar da hari a Najeriya, wanda hakan ya jawo cece-kuce, hatta da diflomasiyya sauran ƙasashen Nijar da sauran ƙasashe maƙota sun ce ba za su zuba ido ƙasar Amerika ta kawo wa Najeriya hari ba. Donald Trump dai ya ce ba zai lamunci kisan gilla da ake yi wa Kiristocin Najeriya ba, wanda hakan aka ce ba shi da tushe balle makama, domin babu wani abu da yake nuni da cewa ga inda aka kashe Kiristocin da yake tuhuma. Kuna tare da tashar Kahuhu Arewa TV. Idan kuka fara ziyartar mu, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa a kai tsaye. Kafin mu karkare, za ku ji cewa shugaba Donald Trump ya yi gargaɗin cewa zai kawo wa Najeriya hari, inda Bola Ahmed Tinubu ya ce baya tsoron duk irin matakin da zai ɗauka. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.